Shi Mahadin da ake magana ba wanda zai tono Aisha daga kabarinta ya mata hukunci ba ne, Allah ya mata rahama. Shi wannan Mahadin na gaskiya shine wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo daga cikin zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma zuriyar Fadima din ne, kuma zuriyar wato daga cikin jikokin Hussein, wanda kuma aha sunansa zai zamanto irin sunan wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai zama Muhammad bin Abdullah, sannan kuma bin Hussein, bin Hassan, afwan, bin Hassan, za a ce masa bin Hassan maimakon bin Hussein. Sannan kuma daga zuriyan aya Fadima ne, amma laƙabin wannan wanda zai zo Al'alawi, ba wancan Al'askari da ake magana ba da aka ce zai zo bin Hussein Al'askari, a wannan Al'alawi wato zai zo ya dinga karantar da gaskiya da hukunci kuma na gaskiya, har zai zama jagora, shugaba. To a lokacinsa ne Dajjal zai bayyana. Idan Dajjal ya bayyana, shi kuma zai zo da ido ɗaya, kamar da manzo Allah ya ce zai zo kuma da wato gashi irin kamar dada, wato gashin da matasa yanzu suke a matsayin gayu, yadda ake mai da kai kamar dada ɗin nan, to haka zai zo da irin wannan kai ɗin, wato gashi a tsatsaye haka, haka zai zo, in ji Annabi Muhammad. Sannan kuma ya ce zai zo da ido, alama ido ɗaya, wato zai zo da ido guda ɗaya, ɗayan idon a mace, ɗaya a bayyane, wato idonsa guda ɗaya kamar zai ya bulluko, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka idonsa ɗaya ne, shi yasa ma a yanzu alama ido ɗaya yana nuna kamar ana maraba da zuwan Dajjal ne. The evil eye, in kuka ji Bature ya ce muku the evil eye, to yana nufin cewa wato Dajjal, idan Dajjal kenan, wanda zai zo, kuma wanda sun ce shi ne wanda suke jira ma, Allah ya sawaƙe. Wato za su yi maraba da shi, domin an ce Yahudu 70,000 za su fara masa wato mubaya'a. Shi kuma Dajjal zai halaka mutane, zai zo da ababe na ban mamaki. Daga ciki zai iya cewa wato ruwa ya sauko kawai, sai a ga sama ta haɗe kawai, ruwa ya kama saukowa. Ba matsayin mu'ujiza ba ne, wato a matsayin abin da ake so a yi don jarabawa, don a jaraba bayan Allah. Amma shi ba wai annabin Allah ba ne. Abin mamaki ne, amma Allah ne hore masa, amma zai nuna ikonsa ne. Zai sa a filla kan mutum, sai ya ce tashi kawai, sai a ga mutumin ya tashi. To waɗannan abubuwa na mamaki da yake yi sai ya sa wasu su yi imani da shi. Duk wanda ya bi shi to ya halaka, domin zai kai mutane zuwa wuta ne, in ji Annabi Muhammad. Zai ce yana da wutarsa, duk wanda bai masa da'a ba zai jefa shi a wuta. Ya ce to in ya jefa ka a wutar shi, ka zama ɗan aljannan gaskiya. Zai zo kuma da aljanna ta ƙarya, idan ya jefa mutum aljannarsa to ya zama ɗan wutan gaskiya kenan. Allah ya datar da mu. Za a fitinu da shi, zai fitini mutane, ba inda ba zai kewaya ba ya shiga ba, ya halaka mutane, ya jawo mutane sai Maka da Madina. Annabi Muhammad ya ce za a kewaye ta da mala'iku, ta yadda idan ya zo Madina sai ya tsaya a bayan dutsen Uhudu yana ihu don ba zai iya shiga ba. To sai munafukai su kama fitowa suna biyo shi, suna ansa kira. Wayanda suke kafirai da sauran munafukai sai suke fitowa suna ansa kira. Wannan Dajjal kenan, wanda a ƙarshe wanda zai zama shine ajalinsa shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda Allah zai sa wato ya sauko da shi duniya, wato Allah ya dawo da shi, domin Allah dama ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Allahu Akbar.
Da yake ina so in kai wata gaba kuma ban so a yanke ban kai gaban ba. Wannan ayan duk kun san fassara ta duka, ba wanda dan izalan da bai san fassara wannan ayan ba, saboda malaman nan kowa ya taba fassara ta. Don haka a cikin ta dai mun fahimci cewa an ɗauki Annabi Isa an je sama da shi, kuma sannan da ƙarshe Allah zai dawo da shi. To malamai suka ce hikima shine za a dawo da shi ya yi mutuwa irin ta kowa da kowa, don a yarda cewa shi ba Allah ba ne, saboda waɗanda suka bauta masa su daina tunanin shi a matsayin Allah yake. Za a dawo da shi duniya sai ya yi mutuwa ta gaskiya, wato mutuwa ta wato ta yadda kowa ke yi. Amma lokacin da zai zo, zai zo ya samu Mahadi tare da tawagarsa, ya ce mashanu, wato tambaye su game da halin da suke ciki. Sai ai abin da ke damu mu yanzu abu ɗaya ne, shine Dajjal. Ya ce aina huwa? Sai su ce to ai yanzu ba musamman inda yake ba, yana yawo ne. Sai ce to ba damuwa, za mu je mu neme shi, amma yanzu a yi sallah tunda lokacin sallar magariba ne. Sai a ce to yayi sallah mana. Idan aka gabatar da shi sai ya ce anta a haqqu bizalik, sai ya gabatar da shi limamin su ya ce ci gaba kawai. To bayan an yi sallah sai a zo a fara neman sa, a dinga neman Dajjal. Ba shi yana bin mutane, kowa tsoron sa yake ji duk duniya. Amma Annabi Isa za a sauko da shi a Isra'ila, za a sauko da shi a Baitul Maqdis, wato Kudus kenan. Za a sauko da shi, mala'iku biyu za su sauko da shi, wanda zai zamanto za a ga kansa kamar yana kwararar ruwa haka saboda sheƙi da ƙyalli da yake yi. Idan ya zo shine zai je sami su waɗannan musulmai. To bayan an yi wannan, a taƙaice zai zo ya jagoranci a nemi Dajjal, kuma a yi karo da inda yake. Kafin a ƙarasa inda yake sai ya yi addu'a kawai, sai Allah ya halaka shi. Idan Allah ya halaka shi, to shikenan yanzu fitina babba ta kau. Sai a ce to ai akwai wata fitina kuma, ita ce ta Yajuju wa Majuju, wanda da an katange su ba sa iya fitowa. To amma yanzu lokaci yayi kuma sai su bullo, sai su fito. Su kuma wasu halittu ne masu barna, wanda Allah maɗauki sarki ya magana su guri da yawa Qur'ani, amma dai ya fi yin maganar su a Suratul Kahfi ƙarshe. To su waɗannan Yajuju wa Majuju din, idan suka zo suna barna din, to lokacin Annabi Isa ya riga ya zo. To su ma sai a yi addu'a, sai Allah ya halaka su. To idan Allah ya halaka su, saboda yawan su sai su cika ko ina, ya zama ba gurin da za a dinga takawa ana tafiya ma, saboda yawan su sun fi yan adam yawa, wato kamar tururuwa sun fi mutane yawa. Saboda haka sai Allah ya turo wasu tsuntsaye su zo su ɗaɗɗauke, wato masu girman su sun fi girman halittar 'yan adam. Tsuntsayen wasu suna cewa mala'iku ne, wallahu alam. Sai su zo suna fikin ɗin, suna tafiya da su, za su ɗaɗɗauke su gabaki ɗaya. To bayan nan sai Ubangiji subhanahu wataala ya yi umarni da sama ta kece da ruwa don a wanke dauɗa. To wannan ruwa za a yi ruwan da ba taɓa irinsa ba. Idan aka yi wannan ruwa mai ƙarfi sosai kuma a yi tsawon lokaci, sai a wanke dattinsu da komai ɗinsu. To a wannan lokaci sai ƙasa ta samu albarka, ta yadda Annabi yake cewa dukkan amfani zai riɓanya kansa sau da yawa. Da za a ɗauko mangwaro guda ɗaya a ce mutum ya sha, to bai isa ba, sai dai ya je ya nemo mutane 20 ko 30 su taya shan ƙwallo ɗaya na mangwaro saboda girmansa. To a wannan lokacin Annabi Isa ɗin sai Allah ya sa arziki ya wadata, ta yadda kowa zai zama mai arziki. Da za ka zo da zakka ba za ka samu wanda zai karɓa ba, dai shi ma yana neman wa zai bawa nashi. Ya ce shekara 7 kawai zai yi, amma wannan shekara 7 ɗin za a dinga jin daɗi, wato ma'ana za a samu ni'ima, kowa cikin wadata, ba talaka ba sauran talakawa, kowa ya zama mai hali kawai. Allahu akbar. To ana cikin wannan, Allah maɗaukakin sarki zai azurta shi da tafiyar da ƙa'ida ta adalcin da zai zamanto hatta tsakanin kura da akuya ba za a samu saɓani ba. Za su haɗu, kowa ya gaishe da junansu kawai su wuce ba tare da an yi faɗa ba. Wato ma'ana an daina rigima tsakanin mutane, an daina faɗa, an samu zaman lafiya saboda babu zalunci. Ai abin da ke kawo rigima dama zalunci. Idan da za a daina zalunci, shugabanni su daina zalunci, kowa ya daina zalunci, sai a zauna lafiya, shikenan kawai. A ce kowa kai zalunci kowa, shikenan. Karantarwar da Annabi ya yi, la darara wala dirar, ko sai a zauna lafiya, shikenan, daina rigima. Amma duk ƙasashen duniya da ake ta yaƙe-yaƙe ne saboda zalunci ne.
To saboda haka, kamar yadda ce, ina so in isa wani waje, alaramma, bayan alamomin nan.